Kyau. Mamanka kuma ka bata da tsumma, ka bata da dusa, ka bata da ruwa na rijiya suna ta sha a can. Ka sanya ma gidanka sola da duk wani kayan alatu. Mamanka kuma ka bata da kendir da fitilla wanda suna cikin duhu. Kana fifita matayenka sama da iyayenka. To ka jira, idan baka tuba ba, ka koma ma Allah, ka gyara, to kai ma irin abin da ya samu wannan bawan Allah kake ma Alƙama zai iya samun ka, saboda Annabi ya ce da mu: aljannatu tahta aqdamil ummahat, aljanna tana ƙarƙashin diga digin iyaye. Kuma Allah ya ce: wa wasaina al-insani walidayhi husna, hamalatu ummuhu kurhan wada'tu kurha, wajen waje kuma hamalatu ummuhu wahanan ala wahan wa fisalu fi amain. Allah ya ce: anishkuru li, ka gode min, in ji Ubangiji kenan, wali walidayka, da iyayenka gode musu, ilayyal masir. Allah ya ce baki ɗayan ku, gare ku makomanku a waje na yake. Allah ya ce waje na duk za ku dawo. Yau ka fifita matayenka da sauran al'umma sama da iyayenka, iyayenka wanda suka wahala wajen ɗaukar ɗawainiyanka, wanda suka saka boko tun kana ƙarami har ka zo ka samu hanyar da ka samu arzikin nan, kana wulaƙanta su. Da yawa daga cikin mutane suke faɗawa cikin bala'i da tashi hankali a cikin sana'ansu da rayuwarsu. To daga cikin sanadiyar abin da ke janyo musu wannan wahalan akwai saba ma iyayensu da suke, da za su ji gaban iyayensu su nemi yafiya da tuba, duk wani matsala da tashi hankali da rashin haihuwan da yake damu su duka zai warware. Amma yau mutum sai zo na ɗauka an mai asiri, ya zo na ɗauka an je wajen boka an mai magani sauransu. Ƙarya ne wallahi. Mafi yawancin matsalar da ke damu, saba ma iyayenmu da muke yi shine ke janyo mana. To idan ba mu tuba ba, mun koma ga Allah, to wannan matsalan da yake damu da yawa zai iya zama to sanadiyan shiga cikin su wuta idan ba su tuba ba. Allah subhanahu wataala ya samu cika da kyau da imani, kuma ya yafe mana, ya ji kan iyayenmu, ya musu rahama. Wanda nasu su masu karsu, Allah subhanahu wataala jikan su da gafara. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kyautata ma iyayenmu da kuma ƴan uwan iyayenmu idan ba su, kuma Allah ya ba mu.